Dr. Fadil.
Na'am.
Shin kana da labarin abubuwan da yake faruwa da Dr. Asiya a gida? Na irin rigingimun da take ciki akan batun aure, duk da cewa abokiyar aikinka ce a asibiti?
Gaskiya dai a shirin Labarina ban sani ba tukuna. Wataƙila sai an je gaba nan ne a Dr. Fadil zai san halin da take ciki. Amma a halin yanzu dai na san tana da ɗan uwa wanda za ta aura. Bayan an gama badakalar asibiti, ana tsammanin ko akwai soyayya tsakaninta da tana son Mai Nasara, aka zo kuma aka ƙarshe aikinta take yi da sauransu. To akwai ɗan uwanta da take so, wanda har nake tambayanta a wani episode nake cewa auren saura kwana nawa ne, ta ce min saura wata ɗaya.
To yanzu ni a matsayina na Ahmad ina fallasawa kuma ina gaya maka, Dr. Asiya da kuke tare da ita a asibiti, in ma baka sani ba. Maryam ɗin matar Mai Nasara ta je ta biya tana nemar wa Mai Nasara aurenta. Me kake tunanin zai iya sanyawa Maryam ta je ta nema wa Mai Nasara auren Dr. Asiya, kai a tunaninka da baka sani ba?
To ai ni yanzu ba ma ta maganan neman auren nake. Saboda ban san yaushe Maryam ɗin ta je ta, idan abun zai faɗaɗa ne haka, ni ma fa ina da muradi fa.
Yauwa, dama tambayar da nake so ne kenan. Kai me yasa a matsayinka na abokin aikinta ba za ka fito ba?
Idan manema za su faɗaɗa, ni kaina ina da muradi. Kuma Dr. Asiya, ki sani cewa ni likita ne ɗan uwanki. Babu wanda zai fahimci matsalolinki, babu kuma wanda zai san value ki a cikin society idan ba ni ba.
Kuma ka ga ma ɗan uwanta Dr. Mujahid, menene Mujahid ɗin nan da za ta aura? Ya face baya son ta ci gaba da aiki in ya aure ta. Yaya za ka ji kai yanzu a matsayinka na mai asibitin da take aiki?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba, saboda Asiya tana aiki tsakani da Allah kuma ta iya aiki, tana taimakon al'umma.
Me za ka ce dangane da mutane da suke da mentality irin na rashin son aikin mata, musamman a ɓangaren harkar kiwon lafiya, jinya, kai a matsayinka na likita?
To gaskiya mata yana da kyau sosai. Mata ya zamana a wannan zamani da muke ciki a ce sun sami ilimi, musamman ilimin abin da ya shafi aikin likitanci. Ko ba don komai ba sai don ya zamana a ce sun yi dogaro da kansu kuma suna taimakon 'yan uwansu mata da ke zuwa asibiti. Kuma alhamdulillahi society sun fara karɓan wannan abun, an fara wayewa da wannan abun. Za ka samu yanzu mata da yawa ma sun shiga a harkar abin da ya shafi nursing ɗin nan, midwifery da likitanci da sauransu, alhamdulillah.
Yanzu za mu gaya Yunusa Ma'azu ya gaya wa Dr. Asiya ta haƙura da Mai Nasara ta kuma bar Mujahid. Kai ga ka za ka bar ta ta ci gaba da aiki tunda kai abokin aikinta ne.
Ba a ƙinta mutane, an ce da ɓarawo ya gudu ya ce da kayan. Idan za ku yi hakan, wannan ba wani damuwa. Zan iya gabatar da kaina kasancewar ai ni na san value ta sosai.
To amma wai dama dakta, kana da muradi ne?
To.
Kana da muradi ta maka ne, Dr. Asiya?
Ah, yana dai kai dai. Yana dai kawai.